A siya ayaba nunanniya, a siya ayaba. Bayan Aisha ta kammala siyar da nunanniyar ayabanta, ta haɗa cinikin guri guda da na cikin lalitarta. Ta damka ma saurayinta domin zuwa birni ƙaro karatu. Bayan wasu shekaru, saurayin Aisha wato Musa ya kammala karatunsa har ma ya samu aiki. Aisha ta ce bari ta kai masa ziyaran bazata. Tana zuwa ta ga Musa na riƙe da wata kyakkyawan budurwa a tare da shi. Budurwan ta ce masa, wace ce wannan? Ya kalla Aisha a wulakance ya ce, ba wata mutuniyar arziki ba ce a gare ni. Shin ya Aisha ta ji da wannan cin amanar da saurayin ya mata bayan kwashe tsawon shekaru tana talla ayaba tana tura masa kuɗi domin ci gaba da karatun jami'a? Ku biyo mu domin ji mummunan abin da ya faru da wannan maci amanar saurayi. Kyakkyawan budurwa ne ke zaune a tsakar gida ita kaɗai, sunanta Aisha, ba ta da uwa balle uba. Lokacin ta fara rayuwa ta fahimci cewa rayuwa babu wanda zai zo ya taimake ka matuƙar ba kai ne ka taimaki kanka ba kai gwagwarmaya. Kowace safiya takan ɗauki talla ayaba ta ce ta wuni a kasuwa, da yamma ta dawo. Sai dai a cikin zuciyarta akwai wani saurayi da take matuƙar ƙauna, wato Musa. Musa saurayinta ne tun na yarinta, sai dai shi na da burin ci gaba da karatu a rayuwarsa. Musa ya kammala karatun sakandare ɗin shi, sai dai matsala ɗaya, ba shi da kuɗin ci gaba da karatun jami'a. Wata rana suna zaune a bishiyar mangwaro shi da Aisha. Cikin damuwa ya ce mata, Aisha, burina ba zai cika ba, ba ni da kuɗin da zan ci gaba da karatu. Ta kalle shi ta ce masa, dole ne ka ci gaba da karatunka. Ya ce mata, ta yaya? Ta ce masa, akwai kuɗi na wanda nake tarawa, zan baka ka je kai karatunka da shi. Ya ce mata ba zan ansa ba. Ta ce masa a'a, ka karɓa, nasarar ka ai tawa ce. Bayan wani lokaci Aisha ta damka masa wannan kuɗi ya tafi birni ƙaro karatu. Sun rabu cikin baƙin ciki da juna akan cewa za su rinka waya da juna lokaci zuwa lokaci. Bayan tafiyar Musa, da farko yana kiran Aisha kullum su yi waya, amma daga baya kiran ya ragu. Daga baya ma yanzu idan ta kira shi baya ɗauka wayanta. Amma duk da haka Aisha bata fara tura masa kuɗin makaranta ba. Bayan wasu shekaru labari ya iske su cewa Musa ya kammala karatun jami'a. Aisha ta yi farin ciki ta gaya wa mutanen ƙauye da mutanen kasuwa, yake ce musu saurayinta ya gama jami'a, tana ta jin daɗi tana farin ciki. Bayan wani lokaci Musa ya sami aiki a wani kamfani. Daga baya daina kiran Aisha a waya, idan ta kira sai ya ce mata yana uzuri, idan ya gama zai kira ta. A haka a haka ma daina kiranta ga baki ɗaya. Wata rana suna zaune a kasuwa, kawanta Hauwa Utulu ta ce mata, Aisha, na zo miki da wani labari amma ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Aisha ta ce mata, ki faɗa min abin da za ki faɗa min kawai. Ta ce mata, makonnin jiya na je birni na ga Musa tare da wata kyakkyawan budurwa a tare da shi. Aisha ta ce mata, ina abokiyar aikin su ne. Hawwa'u ta ce mata, a'a, sun yi min kamanceceniya da ma'aurata. Zuciyar Aisha ta buga, a ranar Aisha bata iya bacci ba. Gari ya waye ta yi talla a yaban da bata taɓa yi ba domin tara kuɗi ta tafi birni. Bayan ta tara kuɗinta ta shiga cikin birni, cike da mamaki take kallon ko ina. Ta fara neman ina za ta samu Musa, nan da ƙyar ta samu inda yake. Kafin ta shiga ofis ɗin, madan ɗin ta ce mata wa take nema. Ta faɗa mata, ta ce to ki zauna a nan ki jira shi, bari a kira shi. Musa ya zo ya kalli Aisha cike da mamaki ya ce mata, me ya kawo ki nan wurin? Ta ce masa, na zo ganin ka ne na yi kewarka. Ya ce, Aisha, nan ba wurin zuwan ki ba ne. Suna tsaka da wannan magana ne wata kyakkyawan budurwa ta zo ta rungume Musa ta ce masa, wace ce wannan? Ya kalli Aisha cike da kyama ya ce mata, ba wata mutuniyar arziki ba ce a wuri na. Zuciyar Aisha ta buga, kafafunta sun kasa ɗaukan ta a wannan wuri. Haka ta bar ofis ɗinsa cikin ɓacin rai tana tafiya tana kuka akan hanya. Ta samu wani wuri ta zauna ta ci gaba da yin kukanta. Tana tsaka da wannan kukan ne wata tsohuwa ta dafa kafaɗarta ta ce mata, yan mata, kuka bai dace da ke ba, me ya faru? Aisha ta ce mata babu komai. Tsohuwan ta ce mata, mutum baya kuka haka nan kawai, dole akwai abin da ya same ki. Na Aisha ta kwashe labarin kaf abin da ya faru tsakaninta da Musa ta kai wa wannan matan. Ta ce mata, ki yi haƙuri, mai haƙuri baya taɓa faɗuwa. Ni ma nan nake zaune, ina kuma da ƙananan shago, sannan ina buƙatar wanda zai iya kula min da shi. Bayan sayar da ayaba, miye kika iya? Aisha ta ce mata, zan ɗan iya ƙaramin kasuwanci. Matan ta damka wa Aisha ƙaramin shago ta ci ta dinga kula mata da wannan shago. Bayan wasu shekaru wannan ƙaramin shagon da aka ba Aisha ya zama babban supermarket. Aisha ta zama hamshakiyar mai kuɗi wanda in ka ganta ba za ka ce wannan Aishan ba ne da ta zo daga ƙauye. Wata rana supermarket ɗin su Aisha suka saki tallan cewa suna neman ma'aikata. Musa ya gani, hakan ya sa ya hanzarta zuwa nan supermarket ɗin. Wani lalataccen mutum ne ya zo cikin supermarket, kayan jikin shi baki ɗaya ya yage, ya kalla Aisha cike da mamaki ya ce mata, Aisha, yanzu ke ce mai mallakin wannan wurin? Ta ce masa, me ya kawo ka nan wurin? Ya ce, na ga an sa talla ne, shi ne zo neman aiki. Ta ce shi kenan, sati mai zuwa ka za ka fara aiki, amma ka tsaya a matsayinka na mai aiki kawai, alaƙar baya a kawar da ita. Musa an kore shi daga aiki bayan ya auri wannan matan mai kuɗi, ta rabu da shi bayan cewa ya rasa komai nashi. Hakan ne yasa ne zai zo neman aiki a kamfanin da Aisha take aiki ba tare da sanin cewa wannan kamfanin nata ba ne. Shin idan ke ce a matsayin Aisha, za ki ɗauki Musa a matsayin ma'aikaci ko ko za ki bar shi ya ƙara rayuwarsa a haka?
Bishiyar kuka mai cin mutane. Tatsuniyar wata bishiyar kuka wacce take cinye duk wasu mutanen da ke cikin wannan gari ɗaya bayan ɗaya. Wannan labari yana da matuƙar darasi ga rayuwa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan tatsuniyar tamu ta yau. Ga ta nan ga ta nan ku. A cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata tsohuwar bishiyar kuka wacce mutane suka yi imani cewa tana cin mutane. Sannan kuma tun iyaye da kakanni ake fama da wannan annoba ta wannan bishiya, an kasa magance wannan bishiyar kukar saboda manya-manyan gaggun aljanu da ke cikinta. An yi, an yi duk abin da za a yi, amma an kasa magance wannan bishiya. An kira bokaye sun zo sun yi iyayensu, an kira malamai su ma haka. Sai dai amma kullum ta Allah addu'ar da suke yi shi ne Allah ya kawo ranar da za a yi maganin wannan bishiya. An yi, an yi, amma ina. Saboda haka duk kowace rana idan har ƙarfe 6 na yamma ya yi, ba za ka taɓa ganin kowa a waje ba a cikin wannan gari. Kowa ya shiga zuwa gida ya kulle ko'ina, saboda wannan bishiya takan fito cikin gari ta tafi yawo. Ita da kanta ma fitowa take ta shiga cikin gari ta cinye mutane. Mutanen cikin wannan gari har abin ya fara damunsu, sun fara yin hijira ɗaya bayan ɗaya suna barin wannan gari. Da bishiyar ta gano cewa ana hijira ana guduwa daga cikin wannan gari, sai ta je ta tsaya a bakin gari ta yadda babu wani wanda ya isa ma ya fita daga cikin wannan gari. Idan kuma har ka zo fita to za ta cinye ka. Wata rana wani baƙo wanda ake kira da Umar ya shigo cikin wannan gari. Umar ya kasance shi babu ruwansa, sannan matafiyi ne shi, ba wai mazauni ba. Umar da shigowarsa cikin wannan gari, mutan garin nan sun anshi Umar hannu bibbiyu, sannan sun ba shi masauki, haka zalika sun kawo mai abinci. Sai dai amma sun faɗa mai cewa duk uzurin da zai yi, ya yi kafin nan, kafin ƙarfe 4, sannan ya maza maza ya bar wannan gari saboda suna fama da wata annoba da wata bishiya mai cin mutane. Umar da ya ji haka kawai ya fara dariya saboda ya ji wani irin abu ya zo mai bambara kwai, wai bishiya mai cin mutane. Aka ce idan baka yadda ba mu je mu nuna ma. Suka tafi da shi, suna zuwa suka nuna mai wannan bishiya, ya ga bishiya tana da ido da baki da komai da komai. Sannan kuma ya ce eh to yanzu ya yadda. Ya ce shi a nan zai kwana saboda yana so zai yi musu maganin wannan bishiya. Duk mutanen gari nan ma shi ma suka fara mai dariya saboda sun san iyaye da kakanni ma sun yi iyayensu sun kasa, to shi awa zai iya, amma ba su san waye Umar ba. Sannan ya ce shi a nan zai kwana. Aka ce to ya kwana, amma dai kada ya sake ya fito da daddare, da zarar 6 ta yi to ya shiga cikin gida ya zauna. Umar da ƙarfe 6 ta yi, sai Umar bai shiga cikin gida ba. Mutan garin nan suka rarrashe sa a matsayinsa na baƙo bai kamata a ce ya mutu ba. Suka ja shi zuwa cikin gida. Ashe shi Umar akwai shirin da yake yi. Sannan Umar ya shirya tsaf da wani ƙaton gatarinsa wanda kakansa ya bar mai gado. Gatarin nan na tsafi ne. Sannan Umar ya salallaɓa ya fito. Mutan gari kowa yana kallon Umar ta hundo, amma babu wani wanda ya isa ya fito. Haka Umar ya tunkari inda wannan bishiyar take. Da bishiyar ta gano Umar tun daga nesa ta biyo shi. Ta taho, shi kuma Umar bai ji tsoronta ba. Kai tsaye ya fara karanta Ayatul Kursiyu. Sai karantawa yake da ƙarfi. Mutanen gari da suka ji haka, su ma sai suka taya shi, suka fara karanta ta. Nan fa Umar ya zara wannan tsohon gatarin da kakansa ya bar mai shi na gado, ya kai wa bishiyar nan sara. Ya same ta a daidai, bishiyar nan ta yi girgiza, gaba ɗaya reshikanta suka zama hannu. Suka biyo Umar a murmurɗe, suna zuwa ɗaya ya cake shi a ciki. Umar ya sa gatarin nan ya sare wanda ya cake shi. Ɗayan yana zuwa ya cake shi a hannu. Umar ya ƙara sa gatarin nan ya sare shi. Haka Umar ya ringa saran bishiyar nan, ya ringa saranta. Mutanen gari suna taya shi ana ta addu'a. Ya ringa saran bishiyar nan. Daga ƙarshe mutanen gari suka ga Umar ya kusa mutuwa kuma yana nema ya ci galaba a kan bishiyar nan, su ma suka fito da makamai. Nan fa yaƙi ya ɓarke. Sai da suka ga sun kai bishiyar nan ƙasa, sannan suka same ta, suka daddatsa ta gunduwa-gunduwa, suka ƙona ta ƙurmus, suka samu tokar, suka je suka binne, wata suka zuba a teku, wata sai da suka hau can saman tsauni suka watsa ta ta bi iska. Daga nan wannan ƙauye ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shi kuma Umar yana can yana ta jinya. Bayan ya tafi doguwar suma wacce ya yi sati ɗaya a kwance, daga ƙarshe ya farfaɗo. Sarkin gari ya yi murna sosai, sannan ya ce wa Umar daga ina yake.
Ina kuma za shi? Umar ya ba shi labarinsa gabaki ɗaya da yadda ya rasa iyayensa. Sannan sarkin nan ya ce to shi zai zama gatansa, saboda haka ya zama tamkar ɗan shi. Ya ba shi gurin kwana da masauki. Umar ya zama ɗan gari, ya dawo rayuwarsa cikin farin ciki. Da ƙarshe ya samu wata kyakkyawar yarinya a cikin wannan gari, ya ce yana so, ita ma ta nuna tana son sa. Suka yi ta soyayya. Da ƙarshe sarki ya tsaya mai, aka ɗaura mai aure. Gashi kuma yana da sana'a babba, mutanen gari suna alfahari da shi.